Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabo ce ta wallafa. In masu sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji daidai sadda Zayyi ya turo hancin motar ta cikin gidan, ta cikin gilas ya hange su. Zuciyarsa ta kunkushe da wani tarnaƙin baƙin kishi da yayi fakin ya daɗe a cikin mota tamkar kansa akan sitiyarin. Zakiya na lura da shi har suka yi sallama da Adam ya tafi, sannan ta isa gurin da motar Zayyad ɗin yake, ta ƙwanƙwasa gilashin ɗin motar a hankali. Bai ɗago ballantana ya kalle ta. Haka ta buɗe sashen, ƙamshin turaren shi ne ya mamaye cikin motar. Masu sauraro, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Shiga tayi ta zauna. "Brother, ya aka yi, baka da lafiya ne?" Shiru yayi mata. Zuciyarsa na raya da rashin lafiya ne ai da da sauƙi. "Haba yaya, kai min magana mana." Ɗago idanuwansa yayi mata wani irin kallon, fuskarsa haɗe, bai ma magana ba. Ya buɗe mota ya fice da ƙarfi ya rufe. Abin ya matuƙar razana ta. Hankalinta ya tashi, ta rasa gane taƙamaiman laifin da ta yi masa. Ta buɗe mota ta kulle, ta shiga cikin gida jikinta a saɓale. Sai da ta haɗa masa abinci sannan ta isa sashen ta tsaya ta yi a bakin ƙofar falon tana ƙwanƙwasa a hankali. Ya ɗau tsawon minti kafin ya ce mata, "Wai meye? Idan zaki shigo ki shigo mana, malama." Tabbas yau ba ƙalau ba yake ba, ta raya haka ne a ranta. Ta shiga ta sauke tire ɗin abincin, yana kwance kan three star yana shan ƙamshin, ko kallon ta bai iya yi ba. Ita ma nan take ta ranta ya ɓaci. To na me zata ɗaga hankalinta? Mutum ne na cikin yana batsewa yanzu haka ma can ya je aka ɓata masa rai, ya zo ita zai ɗaga mata hankali. Duk cikin ƴan matan gidan waye yake damuwa da shi fiye da ita ɗin? Bata san sadda tsaki ya fito ba. Da sauri ya ɗago ya dube ta. "Ni kike yi wa tsaki, baby?" Bata yi magana ba, ta miƙe zata fita, yayi saurin riƙo mata hannu. "Ke, zo nan." Gaba ɗaya zuciyarta ta gama ƙulluwa, don haka bata san sadda ta saki tsaki ba, ta sake kuka gaba ɗaya. Cikin min hannu yaya, tunda ni ban taɓa burge ka a rayuwa ba, na daina wahalar da kaina. Na daina shiga harkarka, kayi haƙuri da tashin da na yi maka. Ta ƙarasa fashewa da kuka. Yayi tsaki ya na jin kukanta. Ki min shiru. Amma bana taɓa fasa. Yayi ƙugu yana kallon ta. Ban isa in ce kiyi shiru ba, kiyi kenan. To tashi ki bani guri. A hankali ya furta maganar. Sunkuyar da kai tayi ta hawaye. Ya dube ta. Kukan gata kike ko? Ke da laifi amma kuma kece mai kuka. Ya bushe mata ido yana dariya, ita ma murmushi tayi. Baƙauyiya kawai, kin fi ni ruwan hawaye ko? Shiru tayi. Waye ne ganin ka da waye na ganki ɗazu da shi? Sunkuyar da kai. Ki min magana mana. Baka sani shi ba, Uncle Adam ne, ƙanin mijin Umma Khadija ko? Ya faɗa yana duban ta. Ai na fi sanin shi. Me yasa haɗa ku da shi? Shiru yayi, ya ce yana faɗa. Shiru yayi, shiru tayi. Yace, "Magana fa nake miki, baby." Brother, daman ko baka tambaye ni ba na yi niyyar zubar maka da wannan shawara. Amma not your call. Ya faɗa yana mata wani duba. Cikin rawar murya ta furta, "Wai so na yake?" Tsawon mintuna yana jira yana faɗin wai so na yake, har ta kai duban ta. Ya ɗago ya dube ta, har ya rasa me ma zai ce mata. To ya ce ta bar yi soyayya saboda bashi da hujja, ke ma kuma kina son sa? Ganin yadda fuskar ta take a tamke yasa ta kasa ce masa komai. Shiru suka yi sosai, sai can ya ce mata, "Zaki iya tafiya." Daga haka ya miƙe ya shiga ɗakin, barin ta yayi da tunani barkatai a zuciya. Shin wai meye hakan yake nufi? Yana nufin kar tayi soyayya? To saboda me? Jikinta ne a saɓale ta miƙe ta shiga gida, har su Yasmin suka kwanta suna binta da kallo. Zulaiha ta ce, "Adama, har Adam ɗin ya tafi?" Ta ɗaga masa kai. Don Allah kar mutum ya fasa kirana Adama, tun ɗazu ma ni ina gun yayana. Zance kenan na ce miki Zayyan na son ki, kin ƙi yarda. Dariya tayi tace, "Ko Allah ba wasa ba." Zakiya tayi tsaki tana jono cajin wayarta, ta juya tana duban tace, "Sai kuma ki da sai rana sati 2 da take kansa, sai ki je a ta biyu. Allah ya kiyaye yana auren cousin ɗina na aure shi, ba abin da yake tsakanin mu illa fahimtar juna. Allah ya ƙara haɗa kanku. Amin, ta faɗa tare da shigewa toilet don watsa ruwa.
Sai da ta kwanta maganganun da suka yi ta yayan nata suka dinga dawo mata, ta lumshe ido, "Yayana kenan da asubahi." Ƙarar text ya shigo wayarta, tana dubawa ta ga yayanta ne, tayi murmushi saboda ganin abin da ya ce. "Sister Adam, barka da asuba, zan samu breakfast yau ni da abokina Muhammad, kar na tashe ki, wataƙila baki yi bacci ba saboda tunanin Adam." "Thank you, brother." Ta bi wayar da kallo ta ce, "Yayana akwai abin dariya," ta furta masa. You wait is my call. Don't you send mijin Zainab. Ƙarfe 10 ta suka dire ɗin abinci bayar da bata yi da Yasmin ta raka ta, amma ta yi ƙememe saboda haushi take bata sosai. Ta yi sallama a ƙofar falon, ƙarar AC ce kawai sai ƙamshin turaren da ya saka, ba kowa sai shi kaɗai yana danna laptop, yayi kyau sosai cikin kaya blue colour. Ƙaras sun haɗa baki ita da Ingila, wayan ne a jikinta, siket ne na yadin Jista Palmyra blouse, sai dai ta yi kanta da mayafi fari, ta yi kyau sosai. Bai juya ya sake kallon ta ba tunda kallon ɗaya fuskarsa na kan screen laptop ɗinsa, ta san babu walwala. Ta durƙusa daga gefe ta ce, "Ina kwana yaya?" "Lafiya." Daga haka bai ƙara ganin haka ya sa ta miƙe saboda jin ajin gaya yake fara ishe ta, har ta kai ƙofa ya ce, "Zakiya." Ba tare da ya kalle ta ba cak ta tsaya, "Ki tsaya ki gaishe da Muhammad yana wanka." Gefe ta samu can nesa da shi ta zauna a wata kujera, a haka suka zauna jugum-jugum har Muhammad ya fito. Yana ganin ta ya san ita ce saboda akwai hotunan ta a wayoyin Zayyad da laptop ɗinsa. Ya sake fuska sosai. "Aha, Gimbiya, barka da asuba." Da sauri ta ga ƙara zama sannan ta gaishe shi. "Ina gajiya, Muhammad?" "Gajiya kam akwai ta, musamman da tsare-tsaren biki ya kama mu, ai ba mu zama ba." "Kai da uban wa?" Zayyad yayi saurin tambayar sa. "Ni da uban wa? Ni da kai mana, tunda kai gashi nan naka tsare-tsaren ma a kwamfuta kake yi. Muhimmancin sa mu ga tsarin katin mu na kwamfuta yayi kyau," ya faɗa yana dariyar tsokana. Zayyad ya ɗago ya zabga mata harara. "Ya kika hararata ko ƙarya nake? Misbahu mai shegen surutun tsiya, ka zauna kai ta zuba a gaban ƙannena, wallahi ka ci gaba da yi min haka na kusan haramta maka Yasmin." "Haba dai, kai ka so ma, amma fa ka gwada hana ni ka gani kuma ni in yi ta kwana sallah Allah ya hana ka wannan ƴar kyakkyawar da kake ta kwana tunaninta kake damuna da zancenta. Ka ga sai a ga wanda zai fi cutuwa, don ni na san kai sai ka kusan ciwon zuciya. Ci gaba yaro, ka san Allah ba naka ba ne kai kaɗai." Ita dai surutun ya ishe ta, ta miƙe ta ce, "Ya Muhammad, sai anjima." Zayyad ya ɗago ya dube ta. "Ki turo min Yasmin idan kin shiga." "To." Kawai ta ce masa. Tana fita Muhammad ya ce, "Shegen mutum, dole fa ka ruɗe don Allah ya nuna baiwarsa a nan, ya kuma ishe ka." Muhammad dariya ya A zaune ta same su game da zauna tana kallon Yasmin tana dariya. "Congratulations, wata tayi sabon kamu." Yasmin ta zuba mata harara. Zakiya tayi murmushi ta ce, "Meye hararata ko kin tsargu ne? Ki je in ji Yaya Zayyad Muhammad abokinsa yana son ganin ki kuma ki ce ba za ki ba, tsaf kin san halinsa, zai shigo har nan ya ɓata miki rai." Ta miƙe tana tsaki. "Me zan yi miki? Ki je kuma menene za ki ji, idan ma wani sharrin kika ƙulla ke da Allah." Ta fita. Zakiya ta kalli Zulaiha. Sauri ki da Yarima ƙanin Ammi zan haɗa ki, don na san ra'ayinsa ke ce irin macen da yake so. "Allah ko saboda na ce miki neman kai nake da kaina, za ki gani." Zulaiha ta dube ta marairaice mata ce, "A'a Zakiya, kar ki min wannan muguntar, ina ina soyayya da ɗan gidan sarauta, miskilancin su ai ma kaɗai ya ishe ka. Allah sarki, jinin sarauta ma suna suka tara, uncle ɗina yana da magana har ma ya fi Zayyad sakewa." Zulaiha ta taɓa baki ta ce, "Ni dai na gaya miki bana so." "Au, tsaya, ƙanin Momi uwa ɗaya uba ɗaya ne ba kya so? Lallai ma to kamar a kunnen Momi. To cewa yayi yana so na haɗa ki ne, haɗin ki ne fa." Yasmin ta shigo ta faɗa kujera haɗe da lumshe ido, suka haɗa kai suka tuntsire dariya saboda kuma Zakiya ta faɗa, "Menene haka, wai don soyayyar Muhammad ɗin ce?"
Yasmin tayi gwal da ido tace, Ubangiji ne ya amsa addu'ata, na daɗe ina addu'ar Ubangiji ya mallaka min good ɗin nan, Allah mai ji roƙon bawa ya amsa min addu'ata. Kice ke da kina son kayanki tun ina JS2 kuwa, saura ke, don na san ba yadda za a yi kice ba kya son uncle ɗina don baki gan shi ba ne. Ba za ki bar maganar nan ba ko? Na ƙi na bari. Sai ki ta yi ai. To nima dai matar Nasara na da fara gajiya da shegen surutun nasu, don haka na juya na bar su su ta yi. Yau a wayi gari sauran sati 2 biki, tun aka fara anko, sai abin mamaki su Zakiya ko ganin kalar ankon ba su yi ba, haka nan ba a nuna musu ba, haka nan iyayensu ba a saka su a harkar bikin kwata-kwata. Suka shigo da motar su, bayan sun yi parking ɗin mota suka hangi Zainab da tawagar ƙawayenta, ciki kuwa har da Hairat ɗiyar Nafisa. Daga ganin rabon invitation suke yi, ran Zakiya ya ɓaci sosai, wai ƴar uwarka bata mayar da kai a bakin komai ba, wannan wace irin rayuwa ce? Ke meye kike ke baki ka tsare su da idonki, kina son ki nuna musu abin da suka yi ya dame ki kenan? Sai ki wallahi sam basa gabana, Zulaiha ta faɗa fuskar ta a haɗe. Yasmin ta ce, ai idan wannan ce baki gama ganin ɓacin rai ba, haka fa ta dinga cuccusawa Zayyad son yarinyar nan, to ƙarshe baki ga cin kashin da ta dinga mata ba. Ku ba za ku gane ba ne ba, dole fa abin ya ɓata min rai saboda ina da son zumunci sosai. A ce za a yi bikin ƴan uwanka amma bare ma ya fi ka matsayi a harkar bikin, dole a yi abin ya ɓata maka rai. Ni yau zan je na samu Alhaji na gaya masa. Banza suka yi mata suka fice daga motar, ita kam jikinta a saɓule ta bi ta. Suna shiga Zulaiha take gaya wa Umma Sharifa da Ammin yadda suka yi da Zakiya. Ammin ta kalle ta fuskar ta a haɗe, me zai hana tun yanzu ki je ki gaya masa, idan ya so kuwa ya san na haifi ƴa mara zuciya, in baki haka ba ai bai bar ba ƴar Muhammad bace. Sak halin ubanki kika ɗauko, to wallahi ki kiyaye ni tun kafin mu sake ƙafar wando ɗaya da ke, shashasha banza kawai mara zuciya. Shin abin ba a saka ki a ciki ba ai daɗin kallo ba ne da shi, ina ruwanki da har zai dame ki? Ni wallahi kin ga ko ke ɗin na haifa idan kina abu in baki saka ni a ciki ba zan takura wa kaina ba, shashashar yarinya kawai. Wallahi in baki yi wasa ba ki tattara kayanki ki koma Bauchi ayi bikin ba ke, in ga kuwa yadda zaki. Umma Sharifa ta ce, a'a Ammu Aisha haka shin ina laifinta? Ai hakan da tayi son zumunci ne kuma ta burge ni, don ko Annabi ya ce mu so junanmu da zumunci har ya tsinewa wanda yayi da zalunci. Idan har mutum ya san wannan hadisi dole ne ya so zumunci. Ki ga ko don ta damu da harkokin shi yasa kika ga da haka. Kuma tana da sakamako mai yawa a gurin Ubangiji. Ni wallahi na ji daɗi da tayi haka. Ke fa da kanki kika shawarwarin nan abin da za mu yi da bikin nan. Shawarar Nasiru ba ruwana kika ce mu taro mu musu aniyarsu. To kuwa ku tura musu aniyarsu, ku zagaya su inda ƙarfinku ya ƙare, ku yi aikin da zuciya ɗaya kamar yadda za ku zage ku yi naku. Ankon da ba a saka ku ba ku fita da naku uku iri iri da ƙannenku, muma nan ni da Amun da Khadija za mu yi namu. In kun ga dama ku yi inviting ƙawayenku ku buga kalanda, ba shi kenan ba kun tura musu aniyarsu. Ai ta fi ku hankali, ku ba ku yi don Allah ba ai ƙawaye don surutun mutum, don an ganin haka ba wanda zai kawo wai ba a saka ku ba ne. A'a, mummunan fassara za a yi muku a ce baƙin ciki kuke. Tsit suka yi saboda tabbas shawarar Umma ita ce abar, don haka suka ƙudura niyyar aikata haka. Zuciyarsu ta nutsu sosai don son aikata alkhairi ga wanda ya nufin sharri. Tunda suka tashi da safe take azalzalar su su shirya su je gidan ƙawar Amminta, take buɗe ledar material masu tsada tun.
Don su samu wanda za su yi ankon da shi. Su kuwa sai a ja mata rai suka ranta ya ɓaci ta ɗau ɗin abincin Zayyad ta fita da miyar. Wallahi na dawo ba ku shirya ba, tafiya ta zan. Zulaiha ta ce kai ke da wannan, idan mayya ce sai kin cinye mutum. Ita dai ta fita. A ƙofar falo ta dinga jiyo maganan ƙasa tayi ta ƙwanƙwasawa, "Baby, shigo mana." Fauziya ƙanwarsa ta buɗe idonta don sun ganin Zakiya. Don dama sun ji labarin cewa ta dawo. Da sallama ta shiga daidai lokacin da suka haɗa ido da Fauziya. Take a gurin ta sakar mata murmushi, ita ma ta mayar mata, ta ajiye abincin ta juya tana kallon yayanta. "Yaya, ina kwana? Ashe baƙuwa kai?" Ta miƙe tana shirin fita. "Baby, baki gane Fauziya ba ne?" Fauziya tana nanata sunan. Yes, tabbas ta san ta, har ma ta tambayi Ammi, ita ta ce mata tana Lagos gidan Fa'iza. Ka ce ‘yar uwa ce brother. Fauziya, ya gida? Yaushe kuka zo daga Lagos ɗin? Fauziya ta saka fara'a ta ce yau da ƙarfe 8 na safe muka sauka, tun ɗazu muna tare da yaya. Na shigo gaishe da Ammu sannan na ganki kema don in ta samu labarin ki a gun yaya. Nan da nan hira ta karɓe tsakaninsu. Fauziya yarinya ce mai nutsuwa tamkar Zayyad, saboda duk cikin 'ya'yan Hajara Anisa ce kawai ta ɗau halinta, don Fa'iza ma nutsatsiya ce balle Zakiya. Kafin ta fita sai da suka sabo sosai. Ta miƙe tana duban ta. "Bari na je Fauziya, za mu fita ne da su Zulaiha." "A'a, tsaya mu tafi tare, zan je na gaida Ammu." Har suka kai ƙofa Zayyad ya kira ta. "Baby, ina za ku?" Tayi shiru tana duban sa. "Ankon za mu je fitarwa." Ya girgiza kai. "Lallai kun shirya wa bikin nan. Ki turo min Yasmin." Muhammad ya faɗa. Zayyad ya hurge shi da harara. Kai kar fa ka sa Yasmin ta raina ni. Ka rasa gun zance sai a falo na, to gwanno uban son girma. Zakiya da Fauziya suka fice suna dariya. Sun ɗan fara tafiya Fauziya ta dube tace naje kina anko zaki fitarwa. Ankon me? Ni bikin gidan nan. Baku yi wanda aka fitar ba ne? Zakiya tayi murmushi tace mu ba a nuna mana ba. Ta dube ta wannan irin tsiya, ban gane ba, kuna cikin gidan ba a nuna muku ankon ba har mu da muke Lagos muka gani. Wai har yanzu kan 'yan gidan nan bai haɗu ba ne ko? Good or Fauzi. Wallahi amma fa da laifin daɗin ma. Kuyi haƙuri, yanzu wani irin zaku fitar? Tace sai dai muje mu gani. Kai wallahi abin Momi ya fara damuna, tun ba a haife mu ba ake abu ɗaya har yanzu. Addu'a za mu ci gaba da yi musu wallahi kullum nayi sallah sai na yi miki addu'a. Kar ki gaji, ki ci gaba. Da suka shiga falon, yayin Amin ne da iyayensu zaune. Yasmin na ganin ta ta buɗe baki. Ammu aha, Fauziya ke ce a garin nan ja miki baƙo shekaran guda rabon ki da gidan nan. Tayi dariya tace Ammu, ni kaina na yi missing ɗin ku. Ta ɗagawa Zulaiha duka. Marar mutunci, kuka je kuka ƙara hutun ku a Lagos amma ko ziyarta ba ku kai mana ba, ai na yi fushi. Nayi fushi. La Anty Fa'iza ba ta gaya miki ba, ranar na yi waya zan je, ranar Abba na yayi waya ya gaya min an ga Zakiya, shine kuma na maka taho nan shiri. Amma ke ma kin san ai na daɗe naje ina zuwa na kwana har uku ko ma huɗu. To ai nima shine yayi mamaki nace ko laifi muka yi ba a Musa min ba. Ammun tace ina Anty Fa'iza? Ita sis za ta zo saboda makarantar su ba a yi hutu ba don yara da muka taho gaba ɗaya. Zakiya ta miƙe tana faɗin idan aka biye ta zama ba za mu fita wajen nan ba. Ammu ta ce gara kam ku tashi kada rana ta yi. Fauziya ta ce ku tashi mu tafi don nima cikin ku zan shiga, kalan naku zan fitar. Ammun ta ce kala huɗu za ku fitar tunda ɗin huɗu ne, amma ke Fauziya haka ba zai zama miki magana ba. Ba wani magana Ammu, har su Aisha militariya zan siya musu suma su shiga cikin mu, kar Anty Fa'iza ma idan ma muna haka sam Momi ba za ta san Annabi ya faku ba. Ammin ta ji daɗin haka shi yasa son Fauziya har cikin ranta. Sai ku tashi Tafi a bar girman da tayi min a fitar da mai kyau. Suka fita suna dariya. 'Yan matan Ammin kenan. Fauziya ta dube su, ku zo muje na ɗauko jakata. Gaba ɗaya suka kalli juna suka yi turus don ba ƙasa suka son shiga sashen Momi saboda yawan hantararsu da take, amma ba yadda za su yi don dole su shiga ko don Fauziya da ta mayar musu da mutunci. Suna shiga ta dube su same ta ƙasa sannan ta kai dubanta kan Fauziya. Zakiya suka yi saurin juyowa suna gaishe da ƙyar take amsa gaisuwar tasu. Fauziya ta dube ta ce, "Momi, za mu fita da su." Ku je gidan uban wa? Fauziya, ki kiyaye ni fa, bana son rawar kai a gulma. Momi, don Allah ki bar ni na je mu fita. Ba za ki ba don ubanki, mutanen da suke ƙin ke su ne abar son ki, to shirin ki kiyaye ni tun ban saɓa miki ba, shashashar banza. Ku kuma ku tashi ku bani guri. Munafukan banza, in banda kinibibi uban wa ya hana ku yin ankon da aka fitar gaba ɗaya? To ba za ta ba, ai ni nake iko da ita nan ko? Sai ta ji zuwa kamar ta je ta ana faɗin bayan ta. Muryar daɗin Fauziya ne ya dake kunnenta. Wallahi Azima, ki kiyaye ni, ba fa ki isa ki raba mana zumunci ba saboda wani banzan dalilin ki. Kar ki ga ban ɗau mataki a kanki ba, za ta shakkar ki nake ba, shakkar ki nake ba, shakkar ki nake ba ko ɗaya. Wallahi bana shakkar ki, ina miki saki uku akan ki raba mana zumunci. Maganar mahaifina kawai nake, amma da tuni na mantar da ke a rayuwata saboda ko manzon Allah yana fushi da mai raba zumunci. Ni kuma burina na yi koyi da shi. Dukkan wani abun da kike ƙullawa kada ki zaton ban sani ba, na sani. Kuma ki bari ki kai ni ƙarshe ki ga irin hukuncin da zan miki. Ke Fauziya, tashi ki bi ƴan uwanki ku tafi, Allah ya yi muku albarka. Amin Daddy. Zayyad, me yasa kake son ka zubar min da girma a gaban su? Ta faɗa bayan fitar su. Tsaki Alhaji Auwal ya ja ya ce, an zubar miki da girman da har wani girma kike da shi a idon su? Tun yaushe kika zubar da shi? Idan baki yi da gaske ba, nan gaba 'ya'yan da kika haifa ma sai sun daina ganin girman ki saboda tsabagen jahilcin. Maganar nan an yi ta tun tale-tale don baƙin riƙo kin kasa cire ta a ranki. Ai kina da aiki ja a gaban ki. Ya shiga ɗakin ransa a matuƙar ɓace, ta bi bayansa ba da kallon zuciya cike da sake tsanar su Zakiya. Burinta kawai ta ga bayan ta, Allah ya kyauta. Tana ganin ya fita ta ɗau gyale ta shiga sashen aminiyar tata. Zama ta yi turus tana duban ta. Rabi'a ta dube ta fuskar ta a ɗan razane ta ce, "Momi, yara lafiya?" Ta ja ajiyar ta ce, "Malam, a bar ni, baƙin ciki ne da takaici ya ishe ni. Yau daɗin yara ba irin cin mutuncin da bai min ba akan yarinyar nan Zakiyya saboda na hana ta fita da Fauziya. Har yana kirarin sai ya sake ni, don haka gurin wani boka na zo ki kai ni a yi ta a ƙare." Momi, yara ai ni kin bari an gama bikin nan gab ai ba zan iya ba, don dai baki ji irin takaicin da zuciya take ciki ba ne. Burina in saka yarinyar nan a cikin wani irin halin da ko iyayen da suka haife ta sai sun tsane ta, sun yi ma Allah wadai da haihuwarta. Shikenan, bari na yi wa abban su sai mu fita, don ni ba abin da ya fi damuna game da ita irin shegen farin jinin da take da shi. Don ni ji an ce samarin da suke santa daga 'ya'yan manyan 'yan siyasa sai 'ya'yan manyan 'yan kasuwa. Abin da ya fi damuna kenan. Momi ta ce, to ki ji abin ai zama bai kama mu ba. Allah ya tsare mu da ɓata ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu daga bin 'yan tsibbu. Hajara ta yi fakin motarta a bayan wani tsauni, sai da suka tattara zaninsu don hawa tsaunin kamar suka hangi tsohon hatsabibin bokan a kan buzunsa, fuskarsa duk da farin gemu sai wasu irin zane-zane a fuskarsa. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai a dakace mu a shiri na gaba.